Ladi, kuma na kasance auditor 2 na Muslim Council na Mayo, kuma chairman na committee na research and statistics, kuma member a ƙungiyar na marayu na the same Muslim Council na Mayo. Bincike da muka yi dewa ne, muna bincike kaman kashi ɗaya, kashi uku haka. Akwai bincike na al'amuran da ya shafi musulmai mazauna Mayo Belwa. Akwai bincike da ya shafi cuɗanya tsakanin musulmai da kuma wanda ba musulmai ba. Akwai bincike kuma wanda ya shafi musulmai da kuma hukuma na ƙaramar hukumar Belwa. Zan ɗauko shi ɗaya bayan ɗaya. Kamar yanzu bincike da ya shafi musulman Belwa shine mun yi wani bincike mai tsawo akan maganan ƙwayoyi, wanda kowa ya sani cewa wannan ya zama kaman a global pandemic, kusan ko ya mamaye duniya ko ta ina. Duk inda ka je ana maganan ƙwaya, ana maganan ƙwaya. Sannan kuma yawanci za ka samu a nan mun binciko mun gane cewa masu sai da ƙwayoyin nan musulmai ne, masu sai da shi musulmai ne. So me ya kamata a yi? Ya kamata mu ja hankalinsu. So mun gaya ma Muslim Council, mun kuma submit report ɗinmu. Akwai malamai, akwai ƙungiyar da'awa da kuma wa'azi a wannan ƙungiyar. Mun ba su cewa ya kamata su ziyarci masu sai da ƙwayoyin nan da kuma masu shan ƙwayoyin nan don a jawo musu hankali, a gane cewa addini ya kyamaci haka. Sannan kuma shan ƙwayoyin nan da kansu bai da alheri don yana lalata ƙwaƙwalwa. Mun sake bincike game da, ko kuma muna kan wannan bincike na maganan yadda aure yake yawan mutuwa, domin wannan shi ma ya zama wani abu ne, a topic of discussion, musamman arewacin Najeriya. Za a ga cewa ana yawan aure, sannan kuma aure na yawan mutuwa. So wannan bincike muna yi yanzu, kuma muna dab da mu yi submit report namu to Muslim Council mu ga me yake kawo irin waɗannan. Ɗazun da kake magana da chairman, ya tabbatar da cewa ɗaya daga cikin abin da ake yi shine yawan aure yanzu a Muslim Council. Mun zakulo, mun gane a bincikenmu ne muka gane cewa aure ya yi tsada, wanda kuma gaskiya ana sa unnecessary abu ne akan auratayyanmu, abinda ba addini ne ya kawo shi ba. Sannan mun sake advising Muslim Council cewa ya kamata a samu sassauci a irin waɗannan da kuma makamantan irin waɗannan. Wannan shine kaɗan daga cikin bincike wanda ya shafi al'umma.